Kuma dibino yakan iya yi sau biyu a shekara. Muna nan hukumar kare gurgusuwar hamada a yankin Najeriya, wato wasu jihohi guda 11, wato Great Green Wall a nan Abuja, inda ita take ɗaukar nauyi yanzu da za ta yaɗa wannan irin dibino. Alhaji Bashir, yi mana bayani ya waɗannan dibino suke ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai, alhamdulillahi, wannan hukuma kamar yadda kai bayani a ƙarƙashin jagorancin Sale Abubakar ta ɗauki nauyin shuka dabino ko kuma rarraba dabino don shukawa ga al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya da muke ciki, a kimanin gindi miliyan 5 wanda mu muka rainan mata su, kuma za su cika shekara ɗaya daga ainihin lokacin da za a fara shuka su a shekarar dashe ta baɗi da za mu shiga daga watan Afrilu zuwa watan Ogasta. Wannan dabinai miliyan 5 za su kai shekara guda daga fara rainansu, kuma wannan hukuma za ta rarraba su a jihohi na arewa domin shuka su da nufin samar da kyakkyawan muhalli da kuma kore hamada tare da ɗabbaƙa ko kuma in ce samarwa matasa aikin yi da abin dogaro da kai.
Alhaji Bashir, yi mana bayani irin nau'o'in irin dibinon nan. Shin daga waɗanne ƙasashe dai? Ɗazu na yi bayanin ajiwa daga Saudi Arabia. Faɗa mana, mun ga wato wata makekiyar, ba zan ce ma gona, wani makekin fili inda kake da waɗannan dibinan, yankin gidanka ne da wajaje daban-daban. Yi mana bayanin yadda abun yake.
To, abin da muke da shi a halin yanzu, mun raini dabinai a kimanin miliyan 6, wanda miliyan 5 na mallakin wannan hukumar ne, kuma miliyan 1 shine wanda za mu kai tamu gonar kuma da waɗanda za su nema a hannunmu, duk da ba za mu iya ba wa kowa abin da yake buƙata ba. To wannan shine abin da muka yi, kuma dabinan nan mun samo su ne daga garuruwa daban-daban. Akwai nau'o'in dabinai kala biyar wanda suka yi shura a duniya. Akwai ajuwa daga Madina, akwai kuma sukari shi ma daga Madina, sannan akwai Medjool daga Namibia, akwai Barhi shi kuma daga Ƙahira, daga Masar kenan. To akwai ɗan Mali daga Mali. Wannan nau'o'i biyar na dabino, ajuwa, sukari, Medjool da kuma ɗan Mali, su ne nau'o'in dabinai da suka yi shura yanzu a duniya. Kuma kafin nan ma akwai dabinai da muke da su a Jigawa, a ainihin waɗanda masu kyau zaɓaɓɓu, wanda su ma mun shuka su, suna daga cikin dabinan da za a yi wannan program da su.
Akwai wannan ƙauli wanda ya yaɗu a arewacin Najeriya cewa duk wani dibino da ka gani to kakanninka ne suka shuka. Su ma waɗanda suka yi amfani da shi zamanin rayuwarsu kakanninsu ne. Amma wannan bayanin da kake, Alhaji Bashir, yana nuna akwai bambanci fa, abun ba lalle haka yake ba.
To a baya a tarihin da dabino yake da shi shine wanda duk ya shuka shi baya cin ɗansa. To amma Nasiru, ƙalubale ga mu da muke a yanzu, kafin ma samun canjin zamani da kuma ci gaba na yadda ake samu tsirrai suke fita su ba da abin da ake so a ƙaramin lokaci. Me yasa abin da iyayenmu suka shuka mu muka amfana, me yasa mu ba za mu shuka ba don 'ya'yanmu su amfana? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a baya dabino in an shuka shi yana iya ɗaukan shekaru da yawa ba a ci ɗansa ba, amma a yanzu in ka shuka dabino shekara 4, 5 ya ba da 'ya'ya. So wannan nau'in dabinai suna iya ba da 'ya'ya Ainihin a ƙanƙanin lokaci, shekara 4, shekara 5, kuma suna iya ba da 'ya'ya har tsawon shekara 100.
Yi mana lissafi yawwa, wato shi dibino shekara 100 yake a iya tsawon rayuwarsa.
Tsawon rayuwar dabino shine century, shekara 100. Daga lokacin da ka shuka shi zai ya fara 'ya'ya, zai yi shekara 100 ana cin gajiyarsa.
Na'am, to kaji yana da tsawon rai ai. Ya fi 'yan adam da yawa tsawon rai, tun da yawanci 60, 70 ka ga mutum ya wuce aka ce an ba shi rara ne kawai. Alhaji Bashir, yi mana bayani, misali yanzu mutum ya samu irin wannan dibino 20 ya je ya dasa, ya yi nasara bayan shekara 5 ɗin nan, nawa zai na samu aƙalla a wata?
To, a wannan yanayin da muke ciki a halin yanzu, kowane dabino za ka iya samun abin da bai gaza ainihin buhu 2 na dabino ba, kuma kowane buhu ka ƙaddara za ka samu kamar kilo 100, kuma ba za ka gaza samun abin da ya gaza naira 200,000 ba a ainihin production na abin da zai baka na lokaci guda. Kuma dabinon mu yana yin 'ya'ya sau biyu. So eventually in kai ɗauki gindi 20 kamar yadda suka tsara za su ba da, wannan gindi 20 zai iya generating ma matashi abin da bai gaza miliyan 12 ba a shekara.
Wato wannan ya nuna duk wata zai iya samun miliyan 1 kenan.
On the average wannan shine abin da zai bashi.
A wannan maƙudan kuɗi ne ga ƙasa gaba ɗaya. Mu ɗau ma wayannan dibino miliyan 5 a ce an raya su sun taso, nawa za su zuba a tattalin arzikin Najeriya?
To idan ka ɗauki dabino miliyan 5, abin da zai generating into the economy shine aƙalla abin da bai gaza triliyan 3 ba.
Idan gwamnoni na jihohin arewacin Najeriya nan waɗanda suke mitin a Kaduna shekara-shekara, watakila in ba dai wani abu na tsaro ya faru ba, suna kallon wannan faifai, me za ka gaya musu ta yadda wannan aiki na wannan hukumar ta Great Green Wall zai shafi yanayin tattalin arziki da sa matasan su samu aikin yi?
To alhamdulillahi, wannan dai ɗan ba aka sa. Ni fata na shine shugabanninmu na arewa su kalle mu ko kuma su tausaya wa arewa, su dawo da arewa martabarta da kimarta, a daina kallon mu a matsayin cima zaune, wato a ainihin mu koma ka'in da na'in kan harkar noma. In ka ɗauki dabinon nan, kamar yadda wannan hukuma ta ɗauko aniyar samar da iri miliyan 5 wanda kuma za ta raba shi ne ga jihohin nan. To su kuma jihohin su ma su yi ƙoƙarin samar da abin da za su iya samarwa su ma a jihohinsu domin su yi complementing wannan abin da wannan hukumar ta yi. Duk inda aka samu shekara ɗaya, shekara 2 ana yin wannan, to kuma sauran in ka ƙyale mutane da kansu kuma za su bazama su nemo duk dabino nan duk inda yake domin su zo, domin a wannan lokacin sun tabbatar arziki ne. Ga ɗabi'a irin ta ɗan adam, wato ba kasafai yake yin abin da zai taimake shi ba, ko kuma a lokacin da ake so ya yi ɗin sai an fito masa ta hikima, sai an taimake shi, an rarrashe shi, an ɗora shi akan wannan abin. To da zarar kuma ya fahimta, to da kansa kuma zai nema ya yi wa kansa.
In ma haka ne ma Alhaji Bashir, wannan ya nuna fa a zagayen ma gidan mutum ko kuma irin kan iyakar gonarsa zai iya yin dibino nan.
Ƙwarai da gaske, ai dabino babu wani mutum da zai ce ba shi da inda zai shuka dabino, komai kashinsa. Baya buƙatar sai kana da ƙatuwar gona, a'a, a gidanka ma za ka iya sawa, a ƙofar gidanka ma za ka iya sawa, sannan kuma a gona za ka iya sawa. Kuma maganar da muke yi shine, wato komai lalacin mutum, wato idan ya ɗauki dabino ya shuka, zai iya ba shi ruwa sau ɗaya ko sau biyu a mako. A lokacin da zai ɗauka wajen ba shi ruwan bai huce ɗauki minti 30 ko awa ɗaya ba wajen ba shi ruwa ɗin. Kuma baya buƙatar sai ya kashe kuɗi in ba shi da shi da zai yi da yawa. Ko da ƙaya ya sara ya kewaye gindin dabinon, dabba ba za ta ci ba, wani abu zai haka zai tashi. Kuma wato wannan maganar da nake yi, ina jan hankalin mutane, wato kowa ya yi abin da zai iya daidai ƙarfinsa.
Bai zama wajibi don ni ina yin dabino gindi 100 ba, wani ma sai ya yi gindi 100. A'a, in gindi 10 mutum zai iya yi 10, in ma zai iya yin gindi 1000 ya yi gindi 1000. Da ƙarshe dai arzikin da in ya samo kansa zai kawo wa. Kuma amfanin arzikin a ƙasa wato zai kau da talauci da muke fama da shi, zai samar da aikin yi ga matasanmu, musamman kuma waɗannan masifu da muke fama da su na banditry, wato za mu samu raguwarsu sosai da sosai, domin talauci da rashin abin yi shi ke haddasa irin waɗannan fitintunu a ƙasa.
Wannan ya nuna Alhaji Sale Abubakar, shugaban wannan hukuma ta Great Green Wall, ya yi gamo da katar kenan da ya gamu da kai ka kawo wannan tsari na arzikin dibino a Najeriya.
To alhamdulillahi, wato it's a win-win situation. Shi kam abin da ya yunƙura da abin da yake ƙoƙarin ɗabbaƙawa, wato ya fito da mutuncin wannan hukuma akan abin da ta sa a gaba, kuma ya zama ya sa ƙalubale ga ainihin sauran shugabanni da su yi koyi da irin wannan al'amari. Kuma da taimakon Allah, wato wannan al'amarin amfaninsa wato ba za mu iya iyakance shi ba.
Kusa da ƙarshe, akwai wani wannan mutumin, wani ba Amerika ɗin nan da ka je ka same shi, wani sarkin shukan mai gonar dibino. Ba mu labarinsa a taƙaice, da kuma ka ce yana da wata gonar da kai sai ka yi ninkin ba ninkin irin ta kake sha'awa a Najeriya.
To wato a ƙoƙarin da nake yi saboda wannan hukumar wato ta ba mu consultancy na yanda za mu ɗabbaƙa wannan noman kuma da yanda za a faɗaɗa shi a kan doron ilimi. Don haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun yi co-opting scientist namu a nan gida Najeriya, kuma mun yi tafiye-tafiye ƙasashe daban-daban, musamman inda ake noman dabinon. A cikin tafiyar da na yi, na je Amurka sati 4 ko 5 da suka wuce na dawo, wanda na haɗu da wani Ba'amerike baƙin fatar Amurka wanda shine manomi mafi girma a Amurka, wanda yake da Medjool hekta 60 a gonarsa, wanda abin da yake gaya min cewa wannan hekta 60 ɗin dabinansu yana yi sau ɗaya ne a shekara. Kuma idan kamar watan Ramadan ya zo, wato wata 3 kafin Ramadan sai ya daina karɓan oda saboda baya iya bawa ainihin masu buƙatar dabino daga gonarsa dabino. Kuma alhamdulillahi, ko da nake gaya masa cewa mu dabino yana yi sau biyu a shekara, a take ya nuna min sha'awarsa zai zo Najeriya kuma zai so ainihin mu yi collaborating da shi yanda wato za su iya yin gona a nan wanda za a ko iya yanda za a iya kai musu dabinan daga nan for export. Kuma shi wannan gona tasa hekta 60, ni a kan kaina a yanzu na takidi shuka hekta 1000 na dabinan nan, kuma waɗannan species da na bayar kala biyar, kowane ɗaya zan shuka shi hekta 200, wanda 200 sau biyar shine zai ba da hekta 1000, domin daga ko'ina a duniya a zo Najeriya, a zo Arewa, a kuma zo Jigawa, a zo Dutse, inda ita ce ainihin kusan cibiyar dabino a Najeriya.
Ranka ya daɗe, duk da kai dama ga sarauta nan ɗan Amar ɗin Dutse, za a naɗa ka wata babbar sarauta ta jagoran masu harkar dibino a duniya.
To alhamdulillahi, wato shi al'amari yanda yake, mafi alheri shine wanda ya koyar da wani wani abu da zai amfana. So mafi alheri a cikin mutane shine wanda ya samar da wani abu na alheri. Ina ƙara gode wa Allah, ba da wayona ba, ba da dabara ta ba, Cikin taimakon Ubangiji ya kimsa mun wannan al'amari kuma na rungume shi duk da wahala. Allah Ubangiji ya kai mu matsayin da ya kai mu a yanzu, har aka kai gaɓar da wannan hukumar za ta ɗauki wannan abu kuma ta yaɗa shi.
Hekta yanzu a ce eka 1000, mutum wajen nawa ne ma za su amfana? Kai ma na san ba za ka sani ba irin yadda za a ɗauki ma'aikata wajen wannan kula da irin wannan gonar.
Wato na farko amfanin yana da yawa, Malam Nasiru. Wato ma'aikatan da za a ɗauka za su amfana. Ainihin za mu samu ɗaukaka a kan wannan abin da muke yi. Za mu samu shiga cikin jerin manoman dabino na duniya wanda yanzu ba ma ciki. Sannan kuma wato gwamnatocinmu za su samu haraji daga irin wannan manyan gonaki. Sannan mu musulmi za mu fitar da zakka baya da haraji. Wannan zakkar ita ma za ta taimaka wa 'yan uwanmu masu rauni. Sannan ainihin za a koya wa matasanmu sana'ar yi, kuma sannan wannan daga gona har izuwa value addition, har izuwa processing, har izuwa kamfani wanda zai dinga sarrafa dabinon zuwa nau'i daban-daban, wanda dukkaninmu muna tafe akan wannan tsari.
A ƙarshe gaba ɗaya, Alhaji Bashir, na san za a nemi wannan hukumar. Tuni ma yanzu ana ta magana akan hukumar nan, ya za a yi wannan abin. Idan ana neman hukumar nan ko kai kanka in ana neman shawari yadda wannan abun zai rayu, ya za a same ka?
Da farko dai, Dutse ba ɓoyayyen waje ba ne, ita ce hedikwatar jihar Jigawa. Kuma ni ma Allah bai ɓoyar da ni ba, domin mafi ƙanƙantar yadda za ka same ni shine a Dutse dai kam, a nan nake da zama, a nan iyalaina suke, nan ne mahaifata. Kuma ko mai okada ka samu a ko ina ne ka ce masa gidan Yariman Dutse, zai kai ka gidana, duk da cewa an ɗaga martabar darajar sarauta ta zuwa Ɗan Amar a yanzu. Amma Yariman ce ta yi suna saboda sama da shekara 31 ina kan wannan sarauta. To, in Allah ya yarda ba za mu ɓoye ba, kuma yana daga cikin abin da muke alfahari na yanda za mu ainihin ba da dukkanin ilimin da muka sani akan harkar wannan dabinon, abin da muka koya mu koyar da waɗanda duk suke son su koya su domin ci gaba da ɗabbaka wannan al'amari.
Wato in ma na ce yanzu muhimmin abin da ka fi a rayuwa ma fiye da wannan zayyane-zayyane na gidaje harkar dabino ne, na yi kuskure ko daidai ne?
Wannan gaskiya ne. Ai shi dabino wato ko kuma gona generally, wato ina da passion for it. Kuma wannan harkar dabinon wato ta shiga zuciyata sosai. Kuma irin abin da nake yi a halin yanzu wanda ya fi bani daɗi shine wannan aikin dabinon.
Kuma ka ga ai Alhaji Bashir, in mutum yana shirin ma yin ritaya nan da shekara 5, 10, ai zai iya sa wannan ya zama aikinsa da zai bayan ya ajiye aikin gwamnati.
Sosai da gaske. Ai wato idan ka ɗauki wannan al'amari na farko, babu babba, babu yaro, babu mace, babu namiji. Wato duk wanda ya rungumi wannan abin zai samu arzikin da ya kamata ya samu a kai. Idan ma'aikaci ne, kafin ka yi ritaya, shekara 4 ko 5 kafin ritayar, in ka tanadi wannan gonar, to in Allah ya yarda, wato ba maganar gratuity, ba maganar pension kake yi ba. Ita kanta wannan gonar za ta ɗora a kan pension ka. Kuma idan yaro ne saurayi matashi, yayin da ya kai munzalin ya kammala secondary school zai tafi jami'a, to yayin da ya shuka wannan dabinon ya kula da shi, lokacin da zai gama jami'arsa ya fito ya yi fafutukan neman aiki, to ko ya nemi aiki ba ko bai nemi aiki ba, ya samu aiki. Domin abin da zai samu ma a aikin, wato a aikin da digirin nasa ba zai samu wannan albashin ba. Kuma sannan abin da yake samu ɗin daga shi ne zai ci gaba da ainihin ɗaga akalar ainihin gonar tasa.
In ya fara daga dabino gindi 20, wataran sai ka ga ya tafi 100, wataran ya tafi 1000, wataran ma ya tafi sama da haka.
Alhamdulillah, Alhaji Bashir Aminu Suleiman ɗan Amar ɗin Dutse, mun gode ƙwarai da gaske. Sai mun sake samun wata dama ko kuma sai mun samu wani lokaci mu ziyarci gonarka mu ga yadda kake wannan aikin, insha Allah.
To alhamdulillah, ina farin cikin karɓar ku a gona, kuma akwai bayanai da ya shafi dabino wanda ba mu ɗauki 1 cikin 10 ba daga cikin
Wato wannan ma ɗan shafawa muka yi sama sama ke.
Wannan ainihin sharar hanya ce.
Alhamdulillah.
To madalla.
Allah ya tsare, Allah ya ƙara jagora, mu ga yawancin jihohin arewacin Najeriya sun karɓi wannan dabara.
To amin ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mun gode ƙwarai.
Amin, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.